Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farin cikin saduwa a wannan lokaci, a wannan dare na Talata, yau Litinin kenan da daddare, daren Talata. Kamar yadda kuke gani, wannan zaman za mu magana ne akan shugabancin mace a Musulunci, saboda wani kilif da yake yawo na wata baiwar Allah da take neman ilimi, duk da cewa za ka shinshini dai kusakurai a cikin hanyar da ta bi ta neman ilimin nata. Ba wani kilif nake magana ba face in ba wannan kilif ɗin ba.
Malam, ina da wani challenge a matsayina na mace. Akwai kuma na san ba ni kaɗai ba ce. Akwai wani hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake
Abin da ta fara da shi kuskure ne, cewa tana da wani challenge a matsayinta na mace, macen kuma kaga musulma kenan, tunda ina kyautata mata zaton musulma ce. Bai kamata musulmi ya kalli wani abu na addininsa a matsayin challenge ba, amma mu ci gaba da sauraron ta.
Sa muke ja da baya wajen harkar jagoranci da mulki. Sau da yawa shi sa ba ma fitowa da kanmu mu ce za mu iya. Ballan.
Ta ce wannan hadisi ne wanda ya zame mata challenge, ba ita kaɗai ba ma, ta sa akwai irinta suna da yawa. Wannan hadisi ne yasa suke ja da baya, ba sa fitowa su da kansu su ce za su iya. To, a ‘yar uwa, ki sani ga wata ribar ƙafa, ba ma ke ku mata ba, har maza ma shari'a ta hana su su fito su gabatar da kansu a matsayin wa'anda za su iya yin shugabanci a zaɓe su ba waninsu ba. Wannan har maza an haramta, amma ba wannan kika tambaya kai tsaye ba, mu ci gaba da saurararta.
Tana a bamu. Wannan hadisi tuntuni yake damuna, nake ƙoƙarin in samu malam, kowane malami.
Wai wannan hadisi ya daɗe yana damunta, shi yasa take ta ƙoƙarin ta samu malam ko ma da wane malami ne. To, a bai kamata dai hadisin ya dame ki ba, amma muna sa miki rai akwai alamun ɗan tsoron Allah koya ne a tattare da ke, har da kike ƙoƙarin ki nemi ilimi dangane da wani hadisi da kike jin ƙaiƙayi a kansa ki samu tabbaci.
Da zai iya mana bayani akan wannan hadisi, me sahihancinsa, sannan menene yake nunawa, yaya za mu gyara a tsakanin al'umma da suke ɗauka, musamman a rural areas, da suke ɗaukan wannan hadisi yasa ake mai da mu baya. Shin an fahimce shi ko ba?
A daidai wannan gaɓar ta yi wani abu da za ka iya kallonsa a matsayin kamar wani duƙunƙuni, kamar ta ɗan yi wa malamin ishara inda take so a karkata, abin da take so a ba ta amsa. Amma dai abin da ta tambaya a zahiri shine wato ainihin ingancin hadisin. Idan ya inganta, me ma'anar hadisin? To amma sai ta rashin sa'a ba ta yi tambaya a inda wato ainihin ya kamata ba, shi yasa ba ta samu amsa ba. To wannan tambayar ta ita muka zauna za mu amsa insha Allah ba da molanka ba. Kafin mu je nan, ina so na yi wa zaman namu tirki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wato ainihin Suratu Ali Imran. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba. Tuna Ya Muhammadu, lokacin da muka riƙe alƙawari da waɗanda muka ba wa littafi kafin ka, Yahudu wan Nasara kenan, me alƙawarin da suka ɗaukan mana? Latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu, lallai za ku yi wa mutane bayanin abin da aka saukan muku a cikin Attaura da Injila na gaskiyar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya ce sai suka ƙi yin hakan, fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi watsi da wannan alkawari a bayan bayansu, suka ƙi wa mutane bayani na ilimi na me Allah ike so na addinin gaskiya. Allah ice washtarau bihi thamanan qalila, suka siyar da wato ainihin wannan gaskiyar da suke ɗauke da ita da wani ɗan jin daɗi na duniya. Kamar yadda za mu gani, wanda aka tambaya a wannan wajen yake ta walan keluwa, ai wata maslaha ce ta duniya baya so ya taɓa ta, yake tsoron kar ta samu matsala, kar a ɓata wa suwana, kar a kalle ni mai zafin addini, kar a kalle ni kaza. Wannan ne abin da ya siya, ya ba da gaskiyar da yake ɗauke da ita ta ilimin addinin Allah, aka ba shi wannan kariya ɗin, shine washtarau bihi thamanan qalila. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun. To abinda nake so mu gangara tare da ku a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Imamu Ibn Kathir ya koro bayani, yana bayani a me take nufi, sai ce wa fi haza, a cikin wannan aya da wannan bayanai ɗin akwai tahdhirul lil ulama'i, gargaɗi da jan kunne ga malamai, ayyaskulu ayyasluku maslakahum, na kada su bi hanyar Yahudu, fa yusibuhum ma asabahum. Idan suka bi hanyar Yahudu ta ɓoye ilimi, su faɗi son zuciya, sai abin da ya sami Yahudawa na halaka su ma ya same su. Wa yasluku bihim maslakahum, ya biyar da su hanyar da ya bi da su. Sai ce fa'alal ulama'i, in ji Imamu Ibn Kathir, wajibi ne akan malamai ayyabdhulu bi aidihim min al-ilmi nafi'i addalli ala al-amali salih. Wajibi ne malamai su yaɗa, su yi bayani na ilimi mai amfani da yake tattare da su, wanda yake addal ala al-amali salih, yake shiryarwa zuwa ga aiki na gari. Yace wala yaktumu minhu shay'a, kar su ɓoye komai a cikin ilimi, sai bayanin komai. Faqad warada fil hadisi anin nabi, ya ce saboda an samu a hadisi daga manzon Allah annahu qala, annabi ya ce man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi an ilmin, dangane da wani ilimi na addini, ko yaya yake, komai girmansa komai ƙanƙantarsa, fakatamahu, sai ya ɓoye wannan ilimi, uljima yawmal qiyamati, za a yi masa linzami ranar alƙiyama, bilijamin min narin, da linzami na wutar jahannam. Bi ma'ana wanda aka tambaye shi dangane da wani ilimi na addinin Allah ya ɓoye, ya ƙi faɗa, ya bar mutane suka rayu akan ɓata, to wannan ɗan wuta ne, ga ma irin azabar da za a mar, za a sa masa linzami na wuta ranar alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ga yanda aka tambayi ilimi, ilimin da aka tambaya shine hadisin ya inganta, in ya inganta me hukuncinsa? Hana mata da ake shugabanci, hadisin yana nuna haka. To sai mu kalla shi wanda aka tambaya ya ba da amsar ko bai bayar ba, sai a yi mar hukunci da wannan aya da wannan hadisi. To mu taho, shin hadisin ya inganta? Eh, hadisin ya inganta. Balma a duniyar inganci a wajen malaman hadisi, ko in ce a gurin jumhur na malaman hadisi, in ba abin da aka samu a wajen Imamul Iraqi ba, shine Hadisin da ya fi kowanne daraja a fuskar inganci shine hadisin da ittafaqa alaihi ash-shaykhani, a Imam al-Bukhari suka da Muslim suka fitar da shi. Wannan mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu a ƙarfin inganci shine a abin da Imam al-Bukhari shi kaɗai yake da wannan ruwayar, Imam Muslim bai da ita. To wannan hadisin ruwaya ce ta Imam al-Bukhari, Muslim bai da ita. Kenan a duniyar ingancin hadisi wannan hadisin yana da daraja ta biyu ne. A hadisi ne na Abu Bakara wanda yake Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisin a gurare daban-daban. Daga guraren da Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisin, ya yi ruwayar hadisin mai namba 4425, ya yi kuma a wasu gurare. A inda ya ƙulla babi ice babu kitabin nabi sallallahu alaihi wasallam ila Kisra wa Kaisar. Babi da zai ma magana akan wasiƙar da annabi ya tura wa Kisra da Kaisar. Bayan a fatuhu Makka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙarfi, ya ƙwace a yankin Larabawa, ya dawo ƙarƙashin musulunci. Makka ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi kuma ya mai da hankali zuwa ga kiran dauloli na kafirci na duniya zuwa ga addinin Allah. Sai ringa rubuta musu wasiƙu ina kiransu zuwa ga addinin Allah. To shine Imam Bukhari yake so ya mana magana akan wannan wasiƙu da aka tura wa Kisra da Kaisar. Ice qala Imam al-Bukhari ice haddathana Ishaq qala haddathana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana Abi an Salih an Ibn Shihab qala akhbarani Ubaidullah bin Abdullah anna Ibn Abbas, hadisin ta hanyar Abdullahi dan Abbas ne, ice akhbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi labari cewa tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ba'asa bi kitabihi ila Kisra. Annabi ya tura wasiƙarsa ta kira zuwa ga addinin Allah ga Kisra ma Abdullahi bin Hudhafa, ya ba wa Abdullahi bin Hudhafa ya tafi da wannan wasiƙa as-Sahmi, fa amarahu ay yadfa'ahu ila azimil Bahrain. Annabi ya umarci shi wato ainihin Abdullahi bin Hudhafa in ya je ya kai wannan wasiƙa zuwa ga Azimul Bahrain. Fa dafa'ahu Azimul Bahrain ila Kisra, shi kuma Azimul Bahrain shi zai isar da wannan wasiƙa zuwa ga wato ainihin Kisra, kuma sai hakan. Falamma qara'ahu, yayin da Kisra ikaranta wasiƙar manzon Allah iga ina kiransa ne zuwa ga addinin Allah, sai wato ainihin a ransa ya ɓaci kamar shi za a ce wa ya shiga addinin musulunci, shine mazzaqahu, sai ya yaga wannan takadda ɗin. Da ya yaga wannan takadda ɗin shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mar mummunar addu'a, ayyumazzaqu kullu mumazzaqin, Allah ya yayyaga ya kyakketa mulkinsa da wato ainihin rundunarsa ta soja. Wannan mummunar addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Kisra shine yasa da zamani ya tafi sai Allah ya ɗauki soyayyen mulki sai ya jefa ta cikin zuciyar ɗaya daga cikin ‘ya'yan Kisra, san yana son babansa ya mutu ya gaje shi, kuma baban ya ƙi mutuwa. Wannan sai ya sa wannan ɗa iringa ƙulla makirci wa ‘yan uwansa sauran ‘ya'yan Kisra, kada Kisra ya mutu wani a cikin ‘ya'yansa ya gaje shi, sai da ya ƙarar da ‘ya'yan Kisra maza kaf di ya kashe su. Sannan sai dumfaru ubansa, ishirya wa ubansa makirci, ya wato ainihin samar guba ya ci. Da uban ya tabbatar da wannan ɗan nasa yana da hannu a kashe shi, shi ma sai ya shirya kisan Ɗan nasa bayan shi ya mutu. Kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ambata a cikin Fathul Bari, ya ce sai ya samu wata kwalba ya zuba magani, ya rubuta a jikinta cewa wannan magani na ƙarfin maza ne, duk wanda ya sha wannan magani zai yi alaƙa da mace sau kaza. Sai ya ajiye a wato ainihin a gurin da wannan ɗa nasa zai zo ya gani bayan ya gaji kujerarsa. Haka kuwa wannan ɗa i gani, yana gani ko ya ɗauka ya sha. Da zimmar me? Da zimmar neman waccan biyan buƙatar. Ashe guba ce ubansa ya ajiye. Da wannan ɗa isha wannan guba, wannan guba sai ta kashe shi, sai ya zama babu sauran ‘ya'yan Kisra maza gaba ɗaya. Wancan ɗan ya kashe su, kuma ya kashe ubansa, kuma ubansa ya shirya mar makirci, shi ma ya kashe shi. Sai ya zamana sai ‘yar Kisra mace, wata da suke ce Buran, Buran, ita wannan Buran ‘yar Kisra ce. Sai su kuma mutanen Kisra suka ga ba sa son mulki ya bar gidan Kisra. To yanzu ya za a yi? Sai dole sai aka naɗa ita wannan ‘ya ɗin tasa ta wato ainihin shi Kisra, ta zama ita ce yanzu shugabarsu. To shine fa Imamul Bukhari ike kawo mana hadisi mai namba 4425, ya ce haddasana Uthman bin al-Haytham قال حدثنا عوف عن الحسن عن أبي بكر، أبو بكر قال إتي لقد نفعني الله، tabbas Allah ya amfanar da ni, bi kalimatin, da wata kalma, sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wadda na ji ta daga manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yaushe wannan kalma ta amfanar da ni? Ayyamal jamali, a kwanakin Jamal. Ayyamul Jamal wannan wata waƙi'a ce da ta faru. Me ya faru? Bayan an kashe Sayyidina Uthman a watan Zulhijja. A wannan watan Zulhijja, kamar yadda musulmi suka sani, kwanaki na aikin hajji, Aisha radiyallahu anha da ita da sauran matan, wasu daga cikin matan manzon Allah, sun fita daga garin Madina sun tafi Makka gabatar da ibada ta aikin hajji. Aka tsare Uthman a garin Madina, aka yi masa yankan rago. Wannan kisa da aka yi Sayyidina Uthman ne sai ya sa Talha da Az-Zubair suka fita suka samu Aisha radiyallahu anha a garin wato ainihin Makka, suka gaya mata to ga fa abin da ya faru, kuma har an yi wa Aliyu dan Abi Talib ma mubaya'a. Wannan yasa Aisha radiyallahu anha ta haɗa kai da ita da su Talha da Zubair suka fita suka tafi Basra dan a tattaro mutane a zo a ɗau fansar jinin Sayyidina Uthman. Sai labari ya iske Aliyu ɗan Abi Talib ga abin da Aisha radiyallahu anha da su Talha da Az-Zubair suke shiryawa. Sai ya fito ya tare su. Wannan ne ya faru, yaƙi ya faru, rikici ya faru tsakanin Aisha da su Az-Zubair da Talha da kuma rundunar Aliyu ɗan Abi Talib. To Aisha ta zo wannan guri ne akan wani raƙumi, har ma aka yi abin da ya sa ta haɗu daga raƙumin. To wannan abin sai ake ce masa mai wato ainihin wannan tsukin sai ake ce musu ayyamu jamal ko waqi'atu jamal. To lokacin da Aisha ta fito ta zo garin Basra, sai Abubakar ya yi yunƙuri saboda kishin kisan Sayyidina Uthman, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sirkin manzon Allah aka kashe shi. Kowa in an ce za a nemo jininsa, wannan zai yunƙura shi ma ya je a nemo jininsa tare da shi. Wannan ya sa shi ma Abubakar ya wannan yunƙuri, amma sai ya ga a tafiyar mace ce shugaba. Wace ce wannan macen? Aisha radiyallahu anha. Tun da ya ga mace ce shugaba, sai ce wannan tafiyar babu alkhairi a cikinta, akwai matsala, sai ya janye ya ƙi su. To shine yake ba mu labari cewa Wata magana, wani hadisi na manzon Allah ya mun amfani a wato ainihin ayyamal jamali, ba'da ma kittu, bayan na yi yunƙuri, na yi nufin an alhaqa bi ashabil jamali, lokacin da na yi yunƙurin ni ma na je na bi ashabul jamal, su ne su Aisha radiyallahu anha, na yi nufin na bi su a fita tare da ni, sai na tuna wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na fasa bin su. Bi uqatila ma'ahum, na yi nufin in fita na je na yaƙi da su. Ƙala, sai ce ga abin, ga kalmar da ta amfanar da shi hadisin annabi da yasa bai bi su Aisha ba. Ice lamma balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da labari ya riske manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, anna ahla Farisa, cewa mutanen Farisa qad mallaku alaihim binta Kisra, sun ɗora, sun shugabantar a kansu ‘yar Kisra mace. Ƙala, sai annabi ya ce la yufliha qaumun, ba za su taɓa dacewa ba, sun jefa kansu cikin matsala da tashin hankali da musiba. Qaumun, waɗansu mutane, wallau amrahum ra'atan, waɗanda suka jibinta lamarinsu ga mace, waɗanda suka jibinta lamarinsu ga mace. Kaga nan wajen a wannan lafazin na hadisin ya ce Abubakar ya ce yayin da labari ya riske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka koma a lafazin Imamu Tirmizi, za ga annabi ne ya tambaya. Imamu Tirmizi yake cewa haddasana Muhammad bin al-Musanna قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد الطويل عن الحسن عن أبي بكر، daga Abu Bakra, ƙala Abu Bakra ya ce asamani Allahu bi shay'in, Allah ya kare ni da wani abu, sami'tuhu, da na ji shi, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Lamma halaka Kisra, yayin da Kisra ya mutu, ƙala, sai annabi ya ce man istakhlafu, wa suka ɗora zai ci gaba da shugabanta su bayan Kisra? Kaga a nan wannan lafazin kenan annabi ne da ya ji labarin mutuwar Kisra sai yake tambaya, to waye kuma yanzu ya zama sarki bayan Kisra? Qalu, sai suka ce da shi wa'anda annabi ya tambaya, sahabbansa kenan, ibnatahu, yassa suka ɗora a mulki. Faqala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce la yufliha qaumun, babu mutanen da za su samu dace da tsira da cin nasara, wallau amrahum imra'a, waɗanda suka jibintar da lamarinsu ga mace ita ce shugabarsu. Qala falamma qadimat Aishatu ya'ni al-Basra, kaga nan wajen sai ce to yayin da Aisha ta iso Basra, ita da su a Talha kenan da su Az-Zubair, sai ce zakartu qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tuna maganar manzon Allah da yayi lokacin da wato ainihin aka ɗora Kisra shugabanci, sai ce fa'asamani Allahu bihi, sai Allah ya kare ni daga da wannan magana hadisi na manzon Allah, sai na ƙina buwan nan tawaga ɗin. To me isa Abubakar yake cewa sai Allah ya kare shi? Saboda yanda annabi ya ce ba za a yi nasara ba in mace tana shugaba, haka a ayyamul jamal, haka a waqi'atu Jamal, su Talha da Zubair ba su yi nasara ba da suka sanya mace ita ce shugabarsu. Kuma macen da suka sa shugabarsu Abubakar ya ƙi binta, wace ce? Aisha ce fa radiyallahu anha, ‘yar Sayyidina Abubakar, wadda malamai suka ce rubu'u din, ya sunansa, 1/4 na wannan ilimin wannan addini an rawaito shi ne daga Aisha. Aisha ce fa wadda aka ce man ahabbun nasi ilaika ya Rasulallah, wa ka fi so duk duniya ya manzo Allah? Ya ce Aisha. Ita ce fa Aisha da annabi ya mutu a ƙirjinta, ita ce fa. Wace mace kake da ita wadda ta kai Aisha ballantana Aisha?
Baka da ita. To ita fa aka gani tana jagorantar wata tafiya, kuma wace tafiya? Tafiya zuwa nemo jinin Sayyidina Uthman. Amma Abubakar da yake ya san girman manzon Allah, ya san wahayi ake masa, da ya tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kalli me za a je yi ba, girman aikin da za a je yi, bai kalli girman Aisha ba radiyallahu anha. Kawai annabi ya ce a'a, la yufliha qaumun wallau amrahum ra'a, to kawai ba za a yi nasara ba, kuma ba a yi nasarar ba. Wannan hadisi kenan ta fuskar inganci ko rashin inganci kenan ya inganta. Me hadisin yake nufi? To shi kuma sai mu tafi wajen shurrahu, wajen malamai, mu ji me suka ce. Wannan Fathul Bari ne a hannuna na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, yake cewa qala Al-Khattabi, ice Khattabi yana cewa fil hadisi, a cikin wannan hadisin akwai cewa annal mar'ata, ita fa mace, la talil imarata, ba ta shugabanci, walal qada'a, kuma ba ta alƙalanci. Haramun ne mace ta shugabanci, haramun ne ta alƙalanci. Wa fihi annaha la tuzawwiju nafsaha, a cikin hadisin kuma zaka fahimci cewa haramun ne mace ta aurar da kanta sai da wali. Mace ba ta aurar da kanta sai da wali, wadda ba a ba ta shugabancin kanta ba ma, sai dai waliyin ta shugabance ta wajen aurar da ita. Ita ce za a ɗauki al'umma kacokan a bata a matsayin shugabanci. Ya ce wala talil aqda ala ghairiha, kuma ba ta walicin watanta, ba zai yiwu ta je ta wani wata walicci ba. Kaza qala, ice Ibn Hajar yace haka ya faɗa. Wa huwa muta'aqqabun, sai ce wal man'u min an talil imarata wal qada'a, cewa haramun ne mace ta shugabanci ko ta alƙalanci, qaulul jumhuri. Wannan ita ce maganar wato ainihin mafi yawancin malamai. Sai ce wa ajaza Tabari, sai dai Imam Tabari ya halatta. Sai ce wa hiya ruwayatun an Malik. Sai ce wa an Abi Hanifa, haka Abu Hanifa shi ma ya wato ainihin halatta cewa talil hukuma fi ma tajuzu fihi shahadatun nisa'i, ice za ta iya yin hukunci. Abu Hanifa ya ce za ta iya yin alƙalanci a cikin abin da ya halatta mace ta wato ainihin yi shaida a kai. To yanzu wannan maganar ta Ibn Jarir at-Tabari, zaka iya samun wani maɓarnaci zai maƙale mata ce to Ibn Jarir ya halatta. Sannan maganar alƙalanci shi ma inda za ta iya abin nan, wani zai iya maƙalewa ya ce ai Imam Abu Hanifa ya halatta. To akwai wata magana da Imam Ibn Hazm yake yawan faɗa cewa la hujjata ma'a ahadin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana samun nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a sauraron kowa. Duk wanda ya saba maganar annabi za a yi watsi da zancensa ne a ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanda ya saba wa annabin ko Abubakar ne ko Umar, ballantana Ibn Jarir at-Tabari, ballantana Imam Abu Hanifa. A nan hannuna Tuhfatul Ahwazi ne. Tuhfatul Ahwazi ne. In ka koma wa hadisin a cikin Sunan Tirmizi mai namba 2262, zaka tarar kusan maganganun da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya a hadisin kusan su ne a Sheikh Al-Mubarak Furi ya ɗebo su izuba su a nan wajen. To biyo ni mu je cikin Sunanun Nasa'i. Sunanun Nasa'i bihashiyati Sindi. A Imamun Nasa'i yana da hadisin, ya ce, ka kalli babin da Imamun Nasa'i ya ƙulla wa hadisin, ya ce annahyu an isti'malin nisa'i fil hukmi, hani cikin sanya amfani da mata cikin hukunci, sanya su shugabanci, Ba su alƙalanci kai tsaye ce taken babin kenan a wajen Imamun Nasa'i shi ma haramun ne. Sai yake cewa akhbarana Muhammad bin al-Musanna قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد الطويل كينا عن الحسن عن أبي بكر قال عصمني الله بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لما هلك كسرى. Abu Bakra ice Allah ya kare ni saboda wani abu da naji daga manzon Allah lokacin da Kisra ya mutu. Qala ice man istakhlafu, annabi ne ya tambaya ice waiwa aka naɗa ni sarki bayan Kisra? Qalu bintahu, suka ce yassa. Qala sai annabi ya ce la yufliha qaumun wallau amrahum ra'atan, ba za su taɓa yin nasara su dace ba mutanen da suka shugabantar da mace ita ce shugabarsu. To mu taho mu ji me Imamu Sindi ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin, saboda yanzu muna magana ne me hadisin yake nufi. Sai ya ce fihi dalilun ala adami jawazi tawliyatil mar'ati shay'a. Wannan cikin wannan hadisin yana hukunta rashin halaccin a wakilta ɗora mace akan shugabancin wani abu ko menene, yace shay'an ko menene min al-ahkami na hukunci al'amma da yake ya shafi mutane baki ɗaya, bainal muslimina a tsakanin musulmi. Wa in kana shari'u qad athbata laha annaha ra'iyatun fi baiti zawjiha, ice duk da cewa Allah ya tabbatarwa da mace cewa ita ɗin mai kiwo ce a gidan mijinta, to wannan an yadda Allah ya tabbatar mata, amma ba zai zama dalili kuma na a ɗora ta a matsayin shugaba ba. Ya ƙara matsawa ya ce wala yahillu liqaumin, bai halatta ba ga waɗansu mutane tauliyatuha, shugabantar da mace, li'anna tajannubal amril mujibi li'adamil falahi wajib, ice saboda nisantar abin da yake wajabta rashin nasara wajibi ne. Bi ma'ana duk abin da zai riskar da ku zuwa ga taɓewa da tasgaro da rashin nasara wajibi ne ku nisance shi. To naɗa mace a shugabanci kuma zai kai ku zuwa ga taɓewa da rashin nasara da lalacewar al'amura, to wajibi ne ku nisance shi. Saboda haka yace bai halatta ba ga waɗansu mutane su naɗa mace shugabarsu. Sai ce wattafaqu ala ishtirati adh-dhukuriyya fil qadi, yace malamai sun yi ittifaki akan cewa dole alƙali ya zama namiji, illa anil hanafiya, sai abin da aka rawaito daga hanafiya, wastathnawul hududa, suka ce in banda wato ainihin a cikin hukuncin haddi. Wa atlaqa Ibnu Jarir, shi kuma Ibnu Jarir ya saki zance ice kawai ya halatta ta yi kuma a cikin wanne ne. Wannan kuma bayani ya gabata akan cewa ba za a bi Imamu Abu Hanifa ko wasu ta'ifa daga cikin Hanafiya ko Imamu Ibnu Jarir at-Tabari Abu Ja'far Allah ya masa rahama ba cikin abin da ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da Abubakar ne ya saba wa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a bi Abubakar ba, za a bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa hujjatul jumhuri hadha alhadith as-sahih, ice hujjar jumhurin malamai da suka ce haramun ne shugabancin mace, haramun ne alƙalancinta, shine wannan hadisi na wato ainihin Abubakar. Sai ya ce wali annal qadi, kuma saboda shi fa alƙali yahtaju ila kalamin ra'ayi, ina buƙatar cikakken fahimta, cikakken hankali. Wa ra'ayul mar'ati, ita kuwa fahimta da hankalin mace naqisun, tauyayye ne. Haka annabi ya faɗa, naqisatu dinin wa aqlin, suna da a wato ainihin a tauyayyen hankali.
Idan wani wawa, wani jahili mai tsoron feminist, mai tsoron Turawa, mai tsoron 'yan boko yana ganin dan me za a ce musu naqisatu aqlin, ka rabu da shi, zai gamu da su wata rana. Zai gamu da su wata rana. A naqisatu wato ainihin ya ce wato ainihin su ra'ayinsu naqisun, wala siyama fi mahafilin rijali, ice tun ba ma a lokacin da suke tsakanin maza ba, suna da ƙarancin tunani musamman a hannun maza. Yanzun nan namiji zai yaudari mace, yanzun nan mace har a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo wani saurayi da wata matar aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake wani hukunci da aka yi hukuncin dakali. Kawai fa yaro ne aka ɗauke shi ya je ya yi aiki a gida, tana matar aure, har ya yaudare ta, har ya sha kanta, har ya je ya yi zina da ita. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram ya ce daga cikin hikimar da ta sa ba a yadda mace ta aurar da kanta ba sai da wali, saboda ba ta da cikakken hankalin da za ta iya gane namijin da yaudara ya zo, wane zai cutar da ni, wane zai iya riƙe ni, wane daɗin baki ike min so yake cucan, ba za ta iya gane wannan ba. Shi isa dole waliyinta ne zai aurar da ita, shi zai kula da wannan, ya duba mata wanda ba zai cutar da ita ba da kaza da kaza. To wadda wannan shine halinta, ita ce za ta sa ta, ita ce chairman, ita ce councilor, ita ce gwamna, ita ce kwamishina, ita ce alkali, ita ce shugaban ƙasa, ita ce kaza. Wadda idan mutum biyu suka zo gabanta, wanda ya fi kalar tausayi yake kuka shine mai gaskiya a gabanta. Wannan ita ce za ta zama za ta shugabanci ko alƙalanci. Malam ice kaza fil fathi, ice haka ike a cikin Fathul Bari, ice wala siyama, i dura wani sabon zancen, ice kai tun ba ma fi zamani na haza ba, a wannan zamanin namu. Imamu Sindi ya rasu yau shekara 300 da wani abu. Ice tun ba a wannan zamanin da shi yake rayuwa shekara 300 da wani abu ba, ice faqad kharajatin niswatu anil adabi wal haya'i wattamassuki bi adabi shari'ati. Ice matayen wannan zamani fa sun fice daga cikin ladabi da kunya da riƙo da wato ainihin ladubba na shari'a, sun zama waɗansu mutane. Ice wattakhazna tahattuka, sun lalace, wal khala'ata, ita ma dai lalacewa, wattabarruja, da shiga tsiraici, sun riƙi wa'annan su ne shi'aran, shine siffofinsu. Shekara 300 da ta wuce, to da zai dawo yanzu ya gani. Yace tun ba yanzu ba da mata suka riƙi lalacewa da tabarruji da watsi da shari'a da kaza da kaza, wannan ita ce alamarsu. Ice wa qad azharna daruban wa anwa'an kathiratan min al-fisqi, ice suka nuna wani yanki da yawa na fasikanci. Yawanci mata yanzu sun zama fasikai. Ice yaushe a irin wannan lokaci, musamman a wannan lokaci ma ba za a ba su shugabanci ba. Ice irin fasikancin da suke yaɗawa, ice ka kashfil aurati, kamar wato ainihin buɗe al'aurarsu, wuyansu al'aura ne, dantsansu al'aura ne, ƙirjinsu al'aura ne, su bayyana shi. Hatta wannan matar da ta tambayi wannan malamin ya iya gaya mata gaskiya, za a ga ita ma tana bayyanar da al'aurarta, ba ta rufe duk inda shari'a ta ce al'aura ba ce. Ice wa ibda'i zinati, da bayyana adansu, li ghairi maharimihinna, ga wa'anda ba muharramansu ba, a fakharan bihinna. Ice wa liqtilati bi arbabil fujuri, ga cakuɗuwa da suke yi da fajirai, fi amkinatil malahi wa shururi wal qahawi wal barat. Ice ga cakuɗuwa da suke da mutanen banza a gurin wasu shaƙatawa da sauransu. Ice wa ma'a zalika kullihi, Ice amma duk da wannan lalacewa ta mata da muke gani, la tajidu ahadan min al-umara, ba za ka samu wani ba a cikin shugabanni yastaqbihu dhalika wa yanha anhu. Ba za ka ga wani shugaba yana nuna wannan abin mummunan lamari ba ne yana hanawa. Kowa na shugaba ya kyala mata su abin da suka ga dama. La fi halihi, a yanayinsa ba za ga ya nuna an yi ba daidai ba, wala fi maqalihi, a maganganunsa ba za ka ji ya faɗi cewa an yi ba daidai ba. Sai ce wal ajdaru, abin da kuwa yake ya dace na daidai bi wulatil umuri, dan ga shugabanni, ay yaj'alu li dhalika haddan, su sa wa irin wannan rashin tarbiyya da mata suke yi iyaka. Ice shine abin da ya wajaba akan shugabanni. Ice wa yadribu ala aidil mutabarrijati, kuma su daki hannun mataye masu yaɗa kwalliyarsu da adansu ga wa'anda ba mazajensu ba, fi shawari'i, akan tituna, wal aswaqi, da kasuwanni, bi sauɗin min hadidin, su dake su da bulala ta ƙarfe saboda su hana su wannan rashin tarbiyya ɗin. Haka ice ita bayani. Sai ya ce wa qala al-Baji, Imam al-Baji al-Maliki, ga mun ƙarasu har cikin Malikiya. Ice Baji yana cewa wa qala al-Baji wa yakfi fi dhalika amalul muslimin, ya isa hujja a cikin haramcin shugabancin mace da alƙalancinta aikin wato ainihin musulmi min ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamanin annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yace la na'lamu annahu qaddama lidhalika fi asrin min al-a'sari wala baladin min al-biladi imra'atun kama lam yuqaddam lil imamati imra'a kama lam yuqaddam lil imamati imra'atun. Ice ba mu taɓa gani ba a cikin musulmi tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga shugabantar da wata mace ko kuma an sa ta limanci. Ice wannan kaɗai ya isa dalili na cewa wato ainihin haramun ne mace ta yi shugabanci, haramun ne mace ta yi alƙalanci, in ji Imamul Baji Almaliki, yana cikin Hashiyatu Sindi. Da wannan nake cewa abin da i inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haramun ne shugabancin mace, haramun ne alƙalancinta. Kuma ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani cewa annabi dole ne a yi masa ɗa'a. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a. Allah ya ce a wani waje qul ati'u Allah war rasula, ka gaya musu ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a. A wani waje Allah ya ce wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, wannan sai ya sa a ji kanku. Allah ya ce mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda yi wa manzon Allah ɗa'a to yayi wa Allah ɗa'a. Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasula. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzon mu ya zo muku da shi ku yi riko da shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma ku hannu. Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wato ainihin ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Allah ya ce wa ma kana li mu'minatin, ba daidai ba ne ga wata, wa ma kana li mu'minin, ba daidai ba ne ga wani mumini, wala mu'minatin, ko kuma wata mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon Allah suka zartar da wani hukunci, ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama suna da zaɓi a cikin lamarinsu. Annabi ya ce ya haramta shugabancin mace, Ki ji cewa ke kina da zaɓi, kina ganin ya kamata a yi, ko kuma kai ka ji cewa ya kamata a ƙyale su su ringa yi. Allah ya ce wa mai ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, wannan kam ya bata bata mabayyani. Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Su kiyayi kansu waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wata fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi ta same su. Akwai aya wadda sikeli ce da take nuna mana waye musulmin gaske, waye musulmin riga, maƙaryaci, wanda ba da gaske yake son Allah ba. Idan ka koma cikin wato ainihin suratu Ali Imran, zaka tarar Allah yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce wa may yuti wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wa'annan ayoyi guda biyu, idan ka je tafsirin su a cikin wato ainihin a tafsirin Ibn Kathir, za ga Ibn Kathir yana cewa hazihil ayatul karimatu, kun ga wannan aya hakimatun, tana yi mana hukunci ne ala kulli man idda'a mahabbatallah, akan tana hukunci ne ga duk wanda ya da'awar yana son Allah, walaysa huwa ala tariqatil muhammadiyya, kuma bayan baya kan hanyar Annabi Muhammadu, fa innahu kadhibun, wannan maƙaryaci ne, fi da'awahu, a cikin da'awarsa ta cewa yana son Allah, fi nafsil amri, cikin wannan lamari. Ice hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadiyya, har sai yayi watsi da komai ya bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu a wannan gabar da muke magana, shari'ar manzon Allah shine haramun ne mace ta yi shugabanci, haramun ne mace ta yi alƙalanci. To in mutum ya ce yana son Allah kuma muka ga baya haramta wa mace ta yi shugabanci, baya haramta mace ta yi alƙalanci, to ƙarya ike a cikin da'awarsa da wannan aya, inji Imamu Ibn Kathir. Ice wa dinan nabawiyya, dole sai an ga yana addini irin na manzon Allah, fi jami'i aqwalihi, cikin maganganunsa baki ɗaya, wa af'alihi, da ayyukansa, kama sabata fi sahihi an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, kamar yanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka ce yayi ba, to wannan aiki ba za a karɓa ba, abin juyarwa ne a gare sa. A wannan akwai aikin da Annabi zai umarce ka na ka tashi kai wani abu, akwai aikin da zai umarce ka na ka kame daga wani abu. Kamar nan hadisin Abubakar, ana umartan mu ne da mu kame daga shugabantar da mata. To duk in muka je muka shugabantar da mace, to mun aikata wani aiki wanda ba Annabi bai umarce mu yi ba, kishiyarsa ne ma, fa huwa raddun. Idan ka ƙara matsawa, za ga Ibnu Kathir yana faɗa, yana cewa thumma qala ta'ala amiran li kulli ahadin min khasin wa amin. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai umarni ga kowa da ɗaiɗaikunmu da a dunkulenmu, ice qul ati'u Allah war rasula. Annabi Allah ice ka gaya musu ya Muhammadu, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a. Fa in tawallau, idan kuka juya baya, Ibnu Kathir ya ce ai abin da ake nufi tukhalifu an amrihi, kuka saba umarninsa. Annabi ya hana ku shugabantar da mace, sai kuka saba umarninsa kuka shugabantar da mace, to kun ja da baya, in ji Ibnu Kathir gashi a nan wajen. Yace to ku sani in kuka yi haka, Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah fa baya son kafirai. To sai Ibnu Kathir ya ce fadalla ala anna mukhalafatahu fi tariqati kufrun, sai wannan ya nuni da cewa saba manzon Allah akan hanyar addini kafirci ne. Sai ce wallahu la yuhibbu man ittasafa bidhalika, Allah baya son duk wanda ya siffantu da saba wa manzon Allah. Ke matar da kike zakewa wai sai kun yi shugabanci, kina yin takara, kina kaza, kina, to Allah baya son ki, ki sani Allah baya son ki, inji Ibnu Kathir. Yace wa in da'a Wa za'ama fi nafsihi annahu muhibbun lillah, ko da mutum yayi da'awa ya raya a cikin ransa cewa shi ɗin masoyin Allah ne, wa yataqarrabu ilaihi, yana kuma ƙoƙarin ma neman kusanci a gare shi, duk ƙarya ike yi, ba za a yadda ba, hatta yutaba ar-rasula, har sai ya bi manzon Allah, annabiyal ummiya, wannan annabi wanda bai iya karatu da rubutu ba, khatamar rusuli, cikamakin manzanni, wa rasulullahi ila jami'i thaqalaini, dan aiken Allah zuwa ga mutane da aljanu, aljinni wal insil, allazi law kana al anbiya'u, wannan wanda da a ce annabawa, balil mursaluna, kai manzanni ma gaba ɗayansu, bal ulul azmi minhum, kai ulul azmi minar rusuli ma, sai ya sunansa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Isa da Musa, ko da su ne da za su kasance fi zamanihi, a zamaninsa, ma wasi'ahum, wallahi da ba zai yalwace su ba a gurin Allah, ba abin da zai tseratar da su a gurin Allah illa tiba'ahu, sai bin wannan annabi da ya ce muku kar ku shugabantar da mace, wa dukhula fi ta'atihi, sai sun yi masa da'a su ma za su tsira, wattiba'i shari'atihi, su bi shari'arsa, yanda ya haramta shugabancin mace su haramta, lokacin ne za su tsira a gurin Allah, ko da annaba da manzani, kai ko ulul azmi minar rusuli, kama sayati taqriruhu inda qawlihi ta'ala wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyin. Ayar da zan rufe mana da ita shine faɗin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa may yuti'i Allah war rasula, wanda suka yi wa Allah da manzan Allah da'a, fa ula'ika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah yi musu ni'ima, minan nabiyina, na annabawa, wa siddiqina, da siddiƙai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da salihan bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa. Allah ya ce ai wato abuta, kasantuwa guri guda ɗaya, guri guda yayi kyau in aka ce kana cikin wannan tawaga. Wanda yawa manzon Allah da'a, yawa Allah da'a, wannan shine matsayinsa, kamar yadda muka ji kuma matsayin wanda ya bijirewa manzon Allah, yake ƙoƙarin halatta mace ta yi shugabanci, ya ƙi faɗar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abin da zan ɗaure mana da shi, idan ka nutsu ka fahimci hadisin Abubakar, an shugabar da Buran, ‘yar gidan Kisra ne, Farisawa sun shugabantar da ita a kansu fa da addu'ar manzon Allah. Annabi ne wa babanta addu'a Allah ya kyakketa mulkinsa da rundunarsa. Ta hanyar da Allah ya tabbatar da addu'ar manzon Allah shine ta hanyar shugabantar da mace a kansu. To kai kuma yanzu wannan bala'in da aka jarrabi wa'anda annabi ya tsinewa da shi, shine kai kuma kai da kanka kake so ka jawo shi ka yaɓawa kanka. Allah ya shirye da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.